Wannan shine abin da ya burge dama daga cikin mutane bayan da fadar White House ta buɗe TikTok. An bayyana cewa an buɗe wannan shafin da sunan White House, wato fadar shugaban ƙasar America. Ta yadda gwamnatin ƙasar America za ta dinga buɗe live ta dinga zantawa da wasu daga cikin 'yan ƙasar ta America. Yadda za a dinga buɗe live video a TikTok domin sauraron buƙatun 'yan ƙasa. Yadda aka bayyana cewa wannan hanya ce mai sauƙi da aka samar wa talakawan ƙasar America. Inda gwamnatin ƙasar America za ta dinga zantawa da talakawan ƙasar ba tare da ma sai an tsaya ana sauraron wanda ke wakiltar su ba. Yanzu an bayyana cewa tun lokacin da aka fara yaƙin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, ƙasar Ukraine tana samun tallafi daga ƙasashe 41 na duniya. Maƙudan kuɗaɗen da ake turo wa ƙasar Ukraine kan yaƙi da ƙasar Rasha sun kai euro biliyan 300 da kuma biliyan 9, da ko a dola biliyan 300 da kuma biliyan 60. Inda su ne iya kuɗaɗen da aka salwantar game da wannan yaƙin da ake yi da ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine. Ake nufi da cewa iya kuɗin da ake turo wa ƙasar Ukraine domin ta yi yaƙi da ƙasar Rasha, ba tare da kuɗaɗen da ta yi asara ba da kuma abubuwa masu daraja da ta yi asara game da wannan yaƙi. Aka turo wa ƙasar Ukraine game da yaƙi da ƙasar Rasha. Dan ne babu su kai kuɗin Elon Musk, wato mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya gabaki ɗaya. Amma shin me ra'ayin game da wannan shafin na TikTok da fadar White House ta samar domin ganawa da 'yan ƙasar? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.